Ila yawmil qiyam. Man ilahu ghairullah yatikum biliya'in taskununa bi afala tubsirun. Qul araytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyam, man ilahu ghairullah yatikum bilailin taskununa fihi afala tubsirun. Can aka ce afala yasma'un, na aka ce afala tubsirun. To sai ka hada wannan Isra'i da ta ce mahauna mushahi, ka hada wannan qisas da ta ce in mun ka sanya dare ya zan har abada ba hasken rana da za ku je ku nemi abinci, to kuna da wani inda za ku kai ƙara ko zai muku gata, wannan Allahn ya zo muku da hasken da ya zo muku da hasken rana don ku fita ku nemo abinci, kuna da? Ba ku da. To in kuma Allah ya sanya hasken rana kullun yini ne babu dare, wahala ta gamu ta jiya ga ta yau babu daren zaka je ka dan natsu ka ɗebe wannan gajiya. To kuna da wani Allah shi ko wanda zai zo muku da duhun dare don ku je ku natsu? Ba ku da. To ka kalli wannan, ka kalli wancan. To saboda haka ana haɗa ayoyi sai su ba da ma'anoni wanda mutum zai kama kai ne. Waja'alna laila wan nahara, dare da wuni. Shi dare an ɗebi duhu ne daga duhu, daga wuta. A cikin wuta, wuta tana da duhu don tana fara aka busa ta koma ja, mala'iki ya busa ta koma bakin ƙirin. To wannan bakin da ta koma, to shine duhun dare, aka ɗebo duhun dare. To Allah subhanahu wata'ala ce mun ka sanya daren duk mun ka jayi wa mahauna, in mun shahi ayatan lai, ayat duhun dare da masna nuriha, muka shahi hasken ta bizalami, sai mu to da duhun. In mun ka shahi hasken wuni, sai mu to da duhun dare don ku natsu. In mun ka shahi hasken duhun dare, sai mu to da hasken rana. Waje anna ayatan nahari musira, don ku gani inda za ku taka, musiran fiha billau'i, da haske. Litabtagu, don mi? Don ku nema bihi fallan, falala Allah, min rabbikum, daga ubangijinku. Kai ta kaje ka nemo abincin hasken rana yi. Can suratu Amma Allah ya ce waje annan laila libasan waje annan nahara ma'asha. To wannan duka ka haɗa ayoyin, walitabtagu, mun yi haka don ku, wali ta'alamu, don ku san bihima, da daren da rana, adadar sinin, adadi na ƙyargen shekaru, wal hisaba, da lissafin kwanuka da kuma watanni. Shi yasa muka yi muku haka. Ku san wannan. Sai dare ya tu ya wuce kaka cewa yau gobe Juma'a, sai ya zo ya wuce kaka gane wata ya ƙare, lokacin da za a biya ka albashi. Ita ma wadda ka idda ta gane ta kusa ƙare idda. Kowane dai da lissahi za ku gano wannan ƙyarge. To saboda haka wa kullu shay'in, komi ya hataju ilaihi, mutum yake buƙata, akwai shi cikin wannan littafi. Fassalna, wallahi mun rabe, tafsilan, rarrabewa, ma'ana bayyana, mun bayyana, tibyanan, tabyinan, don rabewa. Komi na a cikin wannan littafi mun rarrabe, ba abin da aka inda baka sani ka ƙara gaba wajen wanda ya sani zai ma bayani. Kaga wani mutum da ya fito ya je zai je yaƙi, ko da ya to mayaƙa sun tahiya sun ka ɓace mai, ya je hau dutse, yana saman dutsen sai ya ga wasu mutane sun yi zazzaune, an ɗauko ta kujera mai tsullu an aji. Wannan mayaƙin sai wurin sai kire guda gehe, ce wannan taro da an kai cikin daji taron me? Suka ce wani rahib shine yake fitowa dukkan shekara irin yau, sai ya hau wannan kujera ya muna wa'azi. An ce rahib kamar yadda muka cewa fasto da fada da kuma rebelen, wasu matakai na kiristoci. To shi ko wannan yana cikin mutane Annabi Isa, shi ko wanga da ya zo yana cikin al'umma Annabi Muhammad. To saboda haka ka tambaya suka ce wannan muka ji shi faston, sai ga kayan da suka sa kamar irin kayan da fada suke sawa, yan ka nuna fafaroma jamfon, kana ganin su kaya yan riguna da yan hula. Sai je na irin wannan riga, shi wanga da al'umman manzon Allah musulmin, sai ya sa irin kayan su ya zauna.
Ai gaskiya sai ta aikin ta zakwa faston ya hau, ya zo ya tsaya, sai ce ku sani yau lasta bi wa'iz, yau ba ni zan yi muku wa'azi ba, saboda akwai wahidan min ummati Muhammad, akwai wani dan al'umman Muhammad nan, ya Muhammadiyya, ya kai dan Muhammadiyya, kum ka tashi bi haqqi bi jahi nabiyuka, da annabinka darajar shi ka tashi linaraka dan mu ganka. Shi wannan faston sai ya ce wannan na al'umman Muhammadu taro da mai ya so ya shige cikinsu, ya ce ka tashi nan don girma annabinka mu ganka. Wannan musulmin wanda da hawai ta yaƙi ya zaina bai gane mayaƙan inda sun kai ba, sai ya ga taron sai miƙe tsaye. Yana miƙewa tsaye sai ya ce nas'aluka, za mu yi zan tambaye ka, wata jibani, ka karɓa mini komi ni tambaye ka, ina son kai min ka bani ansa. Ya ce insha Allah. Sai ce to, ya ce akwai icce a cikin gidan aljanna wanda muka karanta, iccen nan gida guda yake, ana kiran shi iccen duba, amma rehe ne ya shiga fi kullu baitin, gidan kowa rehin ya kai. To hallaka nazirun mislahu fi duniya, ka san wani abu wanda yake nan duniya ya kama da wannan iccen aljanna, yadda yake kai gidan kowa, amma kuma icce yana gidan Annabi Muhammad, amma rehi ne ya shiga gidan kowa. To akwai wani abu nan duniya wanda ka sani irin misali ne? Ya ce bala, na sani, na'am. Ya ce mina na? Ya ce za sarati shamsu wasdaha, in rana ta kai tsakiya to tana game ko'ina. Ya ce haka ne. Ya ce to akwai gado a cikin aljanna, ɗuluha hamsu mi'ati am. Mai magana nan ka fita waje ka yi magana. Ya ce akwai gado a cikin aljanna, tsawo ne hamsu mi'atu am, ta yi shekara 500 ne gadon. Amma iza arada insan, in mutum ya yi nufin an yas'ada ya hau ta ɗaɗa'a, sai gadon ya zama kamar sifirin, sai ya sassafta, in mutum ya hau sai gadon ya miƙe, kuma shekara 500 ne tsawon gadon. To hal masilun misla fi duniya, ka san abin da ya kama da shi nan? Sai wannan mutum ya ce na'am, na sani. Ya ce mina na? Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ba za ku kalla daga raƙumi yadda mun ka yi shi, ku kalli halitta ce, kana ka hau sai ya kwanta, kana hawa shi ma sai ya taɗaɗa sai ya tashi ya miƙe. Ya ce eh na'am, haka yake. Ya ce hil jannati anhar, a cikin aljanna akwai ƙoramu arba'atun guda huɗu, amma wa asluha wahid, asalin ƙoraman wuri guda na suka yi ta, amma wannan ruwa ne, wannan nono, wannan zuma, wannan giya, ɗanɗanon kowane kala daban, amma asali wuri guda. To wahallaka masalun, kasan abin da ya misali kamar haka nan fi duniya? Ya ce na'am. Ya ce minana? Ya ce ma'ul fammi, ruwan baki, ɗayibun, masu daɗi ne, ma'ul amfi, ruwan hanci, matanun, masu wari ne, ma'ul aini, ruwan ido, malihun, masu gishiri ne, wa ma'ul uzni, su kuma ruwan kunne, murru, masu ɗaci ne, amma wa asaluhu bin ra'as, asalin su guda duk ga kai, amma kowane ya ba da abu daban. Ya ce bala, haka nan ne. Ya ce to yan aljanna ya kuluna wa yashrabuna, amma wala yabuluna wala yatagawwadun. Yan aljanna suna cin abinci kuma suna shan abin sha, amma ba su yin bauli, ba su kashi, kuma babu tole cikin aljanna. To hal laka masalun fi duniya, ka so abin da ya kama da haka? Ya ce ƙwarai. Ya ce minana? Ya ce aljanin, jariri, fi baɗani ummihi, fi baɗani ummihi, a cikin cikin uwatai, kullu ma ishtaha, duk abin da yake kwaɗai, alƙallahu, Allah jijjefa abin nan fi ummihi, a cikin uwatai. Ko mina na yake so, sai Allah ya jiwa uwatai ta je ta ci, amma kuma la ya bulu wa la tagawwadu, jaririn baya bauli bai kashi, amma kuma yake so yana ci, ya daidai wa'ancan ya aljanna.
Ya yi daidai da waɗancan 'yan aljanna? Ya ce bala, haka nan ne. Ya ce to mina na an mabuɗin aljanna? Sai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ce bala, haka nan ne. To wa aslama, sai wannan fasson ya musulunta, wa aslama ma'ahu kasirun, mutane masu yawa. Wannan mutum da ya kama yabon 'yan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai ka yi shuru irin abin da ya yi bayani game da wanda ya samu kai ne cikin wannan al'umma, ba ƙaramin abu ba ne. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce wa fassalnahu tafsila. Wallahi cikin wannan littafi an rarrabe kowane irin rabewa, kuma an yi bayani kowane irin bayani, don Qur'ani tibyanan likulli shay'in wa kullu insanin, wa kullu insanin, dukkan mutum, alzamnahu, muna lizimta mai ɗa'irhu, wannan aikinsa, takarda ce ta aiki, amaluhu ya hamiluhu, wadda yake abin da ya ɗauka sai a sa mafi uniki cikin wuya ne. Kana mutuwa mala'ikin zai takarda manna ma ga wuya, ko ka shiga kabari ko an yi ruwa ka wace, takardar nan na nan manne. Sadda Allah tadda kai duka, kana zuwa lahira sai a jiho ma takardar, sai a ce ikra kitabaka, ga ta nan karanta wannan takardar. To wannan shine kassa bi zikiri li'anna luzumi fihi ashaddu. Wa qala Mujahid, shi Mujahid Ibnu Jabar ɗalibin Sayyidina Ali ne, Mujahid tabi'i ne, ya ce min maulud, ba wani abin haihuwa yulat da aka yi shi illa wa fi unuqihi, face ga wuya ne waraqatun, akwai takarda makatu an rubuta fiha shaqiyun aw sa'id. Haka Mujahid ya faɗa, duk wani abin haihuwa to akwai wannan takarda an manna. To ita ce za a yi rubutu, wannan rubutun ranar kiyama sai kana hitowa kabari sai a jihuwa ma ita don ka karanta abin da ya gudana. Kana da CCTV, abin da yake ɗaukar duk abin da ka yi yana nan ga baƙin ƙwayar idonka na aka laƙa wannan kyamarar, kana ga abin da ka gani ta ɗauka, abin da ka aikata ta ɗauka. To saboda haka ka zuwa kiyama ce sai a ɗauko takardar nan, in ji Mujahid, sai a jiha ma. To saboda haka mutum ya yi hattara. Wa nukhriju lahu yawmal qiyam, muna fitar da mutum ranar alkiyama kitaban, da wannan rubutu maktuban da aka rubuta fihi amalihi, duk aikin da kai an rubuta. Yulqahu, ajewa ma manshuran, wannan takarda tana abin jehowa, sifatani likitabin, wa yuqalu lahu, a ce iqra, karanta.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ikira, ikira, sai a ce karanta kitabaka, wannan littafi naka ko wannan takarda taka, kafa bi nafsika, ya ishe ka, al yawma, yau, alaika hasiban, ka zama mai makanka hisabi, ma'ana mai kyargawa. Ana nuhin hisabi da Hausa kyargawa, to shi kuma hisabin Larabci ne. To hasiban, muhasaban, ka zama mai makanka hisabi, ma'ana mai kyarga. An ce kana li Umar, ya kasance ga Saidina Umar amirul muminina, sahifatan, yana da fefa, Ya katubu, yana rubuta ma fa'alahu, duk abin da ya aikata, min al-asbu ila al-asbu, daga mako zuwa mako, min alkhairi wa sharri, abin na alkhairi ne ko sharri, duk Umar ya rubuta. Wa iza kana aljumu'a, in ranar juma'a ta zo irin yau, ya oral, sai ya gilma a amalan asbu'i, aikin da ya duka na mako, ala nafsi, wajen kai ne, sai ya aje fefa ya kalla. Wa kullu ma balaga, ko da yaushe ya cimma shay'an, wani abu, fi gairi lillah, ga gani ne abin nan babu yadda Allah ciki, ba kuma irin namu ne sabo ba. To da ya ga haka, waya laribu, sai ya buga kai ne biddin ratin, da bulala, shi Umar. Waya kulu, ya ce, afa alta haza, Umar, kai ka aikata wannan? Ya yi kyau a ce kai ka aikata? Walan ma mata, saboda yawan bugun da ya kawa kai ne duk mako, lokacin da Umar ya mutu, arada gasluhu, masu mewaka suka je wurin wanka, wa iza fi zaharihi, gabai ne, wa jambihi, da nan kuibi ne, sawadin, ga wani baki na bulala da yake yaɗa ma kai ne, wa wajhu, ga huskatai, khaddani, ga zane, min kasaratin larbi, saboda yawan bugawa, wa kasarati silani, da yawan zuban hawaye, min dumu'i ainihi, nan ga ido ne ya mai abin nan da aga zaki saboda yawan hawaye, nan bai ne kuma duk ya yi bula ya baki saboda bulala. Sai Umar ya ce, kai cu ya laitani lima talidu ummi, ni wannan abu da dai uwata bata haihe ni ba da ya yi gare ni. To haka Umar ya ka faɗa. Kuma wannan abu ba irin namu na laihin ba, amma a wurinsu a ce ya yi irin wannan abu, to shi na ya kai makai ne bulala. Don haka Umar ya ce, hasibu qabla an tuhasaba lakum, ku je ku yi makan ku hisabi kayan a yi muku, wa wazinu, ku auna a amalakum qabla an tuzana, kayan a auna amalakum, aikonku, kowa ya auna, in ji Umar. Tun nan kai makan kai hisabi, abinda ka gudana da abin da ya tahi. Saboda haka babu ruwanka da aikin wani. Wannan ɗan aikin da ka rena shi na zai taru ranar alkiyama ya ishe ka a kabari, ya ishe ka kuma zuwa wucewa ga sira'i. Wani mutum da aka je daji, mahorauta ne suka kama babban nama, amma ga su gudan taro, ya ce kowa wanga taro ya je ɗauko icce ɗaya ya kawo. Kowa ya je ɗauko icce ɗaya, sai aka tara, sai ga icce gunguma ya sun taru gudan masu yawa. Aka hasa wuta, an ka gasa naman ga an ka raga itace, kuma kowa ƙwara guda ya ɗauko. Ya ce, wai mi kun ka ta cikin wannan karatu? Suka ce, mu ba mu yanci koyi ba. Ya ce, a ba ku kula da kowa guda guda na ya ɗauko har guda gudan gashi ya ƙona wannan naman mai yawa ba? Aikin nan guda da haka yi na zunubi kana rena shine zai ƙona ka yadda ya ƙona iccen ga, ya ƙona wannan nama ranar kiyama. So da haka kakkare na guda guda ɗin. To shi da wannan ya yi musu karatu. To saboda haka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Manihtada, wanda ya shiryu, wa inna ma ya hatadi li nafsi, duk wanda ya shiru to ya shiru ne don kai ne, la'anna sawabi ihtida'ihi lahu, ladar da ake ba wanda ya shiru shi aka ba. Wa man lalla, wanda ya ɓaci, fa inna ma yalillu alaiha, ɓacewar ta tabbata kai ne, la'anna ismuhu, zunubin nan, alaiha, ya tabbata bisa garai. Lahira, wala taziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin zunubin wata rai, ko da ɗa ne da uwa, ko da miji da mata, ko da aboki da aboki, wani rai ba zai ɗaukan ma wani ba. Baka isa ka ce wai kai za ka ɗauke ma wani ba, a'a, baka isa ba. Ranar kiyama kenan. Wa an laisa lil insanu illa ma sa'a wa anna sa'yu sawfa yura summa yujzahu al jazaa al awfa. Wani riko ya ce, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu inda Allah huwa khairan. Wani wuri ya ce, wa wajadu ma amilu haliran. Wani wuri ya ce, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Ana nuna ma dai kayanka naka, na wani kuma nashi. Saboda haka ba ruwanka da abin da wani ya, in dai ba nasiha za ka yi mai ba, bar shi. Wannan rikita sun ishi mutum. Ka kalla ka gani irin abubuwan da aka faɗi.
Ko labari mutum ya kasara ya je jimina na an ka ce ya faru Bauchi yanzu, su bar shi. Wa kharaju an amrina, sai su yi ta daga umarninmu. Wa haqqa alaiha alqawli, ita ko azaba sai a sauke lodi na azaba. Wa dammarnaha tadmir, sai mu yi bombi mu halaka su halakawa, bi ihlaki ahliha wa takharibiha, da kuma rosa duk a yamuci garin, a yamuci wanda a ciki, kamar iri yadda Uzairu ya je gawa Baitul Maqdis, an rosa ruhin ɗaki ya faɗo duk ta kuma aba gari ba. Ya ce kaifa yuhillahu ba'da amataha, ya Allah zai tadda wannan gari bayan roshewar ganashi? Wa amatahu Allah, Allah ce kai ma mutu. Aka kashe shi. War lokacin da ya farko Allah ya tambayi nawa ne zaman kam, ya ce labistu yauma au ba'ala yaumin, na zauna yini ko rabin yini. Ca ina mi'atu am, shekara ka 100 nan mace. Fanzur ila himarika, ka kalli jakinka, shi yanzu mu tasowa gabanka. Jaki ya falko, ƙasa na ta haɗuwa. Aka ce diba kuma zuwa cimenka, ya diba kuma bai yi yami ba. Allah ce wali naj'alaka ayatan, mun yi haka don ka zama aya babba ga mutane, kuma kai ka zan ka san annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne mabuwayi. Shi yasa mun kai ma haka don ka zama darussa ga na baya. Wa kam ahlakna.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلونها مذموما مدحورا. من أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kam nawa ne aka yi ta lisa alƙaryu ƙaryatan kasir ahlakna waɗanda mun ka halaka min alƙurun, su ma al'ummomi nawa ne al'ummomin da suka wuce min ba'adi Nuhin, bayan annabi Nuh. Ka kyarga ka gani mutum nawa, al'ummomi nawa nawa ne an ka halakar: Adawa, Samudawa, Ashabul Ahzab, Ashabul Ukhdud, Ashabul Fil, ga sunan sai ka gaji da kyarge. Nawa ne? Wa kafa bi rabbika bi zunubi ibadi, Allah ya bisa ya zama mai wakili da abin da zunubin bayi, masani ne, duk zai ba su labari. Basiran, kuma Allah masani na mai gani, aliman bi bawadiniha, da abin da aka yi ɓoye, wa zawahiriha, da abin da aka yi tohili, wa bihi ya ta'allaqu bi zunub. Man kana yuridu al-ajila, wanda yake mai gaugawa yake so ita ce duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha, mukan gaggauta mai ma nasha, abin da muka so, ba ma ya sha'u, abin da ya so ba, liman nuridi, ga wanda kuma mun kanuha. Domin wa inna lana lal akhirata wal ula, duniyar da lahirar namu ne, in ji Allah, mai so ya nema a wurin mu. Shi yasa Haruna Rashid, wannan basaraki na cikin Abbasiya, da ya gamu da wali nan ya kira sunanai tsagaro Haruna na ce, Haruna fa ana malikun, ni baka san sarki ba ne? Ya ce anta malikun, kai sarki ne? Ya ce la ta'arif, baka san haka ba? Ya ce to ka faɗi abin da ka kaso ko mina na in kawo ma linkin shi so 10 yanzu a kawo, ka tabbata ni sarki ne. Ya ce ni abu guda ni kaso mina na. Ya ce duk zunubin da ni a gafarta min yanzu yanzu in zan ban da komai. Ya ce to ba hurumi na ba. Ya ce to a ita duniya da kace in waɗi ka bani, wanda adda ita ma ban roƙai ni ce ina so, bale kai da baka da ita. Wato shine Allah, in ji wali. Kawai wannan sai kama kuka basarakin Haruna Rashid cikin Abbasiyawa. To saboda haka duniyar hannun Allah take, yana ba da ita ga wanda ya kaso sadda ya so.
At-ta'jil, a gaggauta ma ita. Summa ja'alna lahu bil akhirah, mu mai da kai lahira, jahannama yaslaha, gidan jahannama ko wutar jahannama ita mashigarka kuma wurin kunawa kenan. Mazmuman, kana abin zargi, madhuran, kana abin nisantawa ga barin rahama. To abin yayi muni. Wa man arada lahira, shi ko wanda ya nuhin lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, ya ci gaba da aiki don gidan, amila amalaha, Allah ce wa huwa mumin. Wannan dai ya anshi suna ne, shine mumini. Sannan wa ula'ika kana sa'ayuhum mashkura, aikin wannan ya zama kai mai godiya. Wannan aya ta sauka akan Bilalu ibn Rabaha, wannan sahabi mai kiran sallah na farko ga manzon Allah daga cikin su huɗu da ka kira. Su huɗu ne suka yi ma manzon Allah kira, amma wannan shine na farko, Bilalu ibn Rabaha, wanda yake bawa ne ga Umayya ibn Khalaf. Sai na Abakar ya sai dukiya mai yawa, har musulmai amma munafukai cikinsu suka ware suna cewa wannan ba don Allah Abubakar yayi ba. Abin da yake sayan mutum 100 bawa, shi ka ba da nashi bawa kuma ya ba da kuɗin bawa 100, ya ba da kuma nashi musanya, wallahi ba don Allah Abubakar yayi ba. Kuma musulmai ne amma munafukai suka ɗora yayata Abubakar ya so ya sai Bilal. Sai Allah ya ce wa mali ahadun indahu min ni'matin tujza illa ibtiga wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarla. Shi wa Abubakar bai bida ga wani mutum guda sakayya, illa abin da yayi, yayi shi liwajhi rabbihil a'la, don bidai zai yadda zati. Wala sawfa yarla, sawfa in ta to tabban ne, ai ma'ana Allah ya yadda, shikenan sai aka yi shuru. Yayi don yadda ta, ni kuma na yadda din. To wanda ya ce ba don Allah an kai ba, shi ko ta yi ta gumi, don aya ce ta zo ta wanke Sayyidina Abubakar. To shi na shi Bilal ɗin nan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ka shiga aljanna duk wanda yake Habasha, ƙasar su kenan Ethiopia, wallahi sannan zai shiga aljanna. Na baka wannan lamba. Haka manzo Allah ya ce ma Bilal. Suhaibu na kusa gare ce na baka taka, sai ka shiga duk wanda yake Rum, Italiya, Suhaibu zai shiga. Salmanu yana kallo ce na baka, sai ka shiga wanda a Farisa, Iran, sannan zai shiga aljanna. Haka manzo Allah ya ce musu, yana ba su lambobi. Kuma manzo Allah ya mai alƙawli ya ce zan baka hullar kambin nan ta Kisra. Ya ce ma Bilal, hullar nan da yake sawa ta zinari, manzo Allah ya ce na ma alƙawalin ta Bilal. To gashi ko da manzo Allah ya rasu ba a ci ƙasar ba, sai lokacin mulkin Umar ɗan Khattab shi ya ci ƙasar Farisa, Iran. Yana cin ta aka cin wannan hullar. Sai Amir Mumin ya ce alƙawalin manzon Allah ya cika ma, sai kawo ma Bilal hullar nan. Ya ci ga ta nan, kamar annabi ya baka da kai ne, mun jiya ma alƙawali. To wannan kenan. To wannan Bilal shine aya ga ta sauka kai ne, wa kana sa'ayuhum mashkura, wasu aikin su mu kai musu godiya, ba su ka gode muna ba. To haka aka ce ma Bilal. Saboda haka Bilal ya rasu ƙasar Siriya. Lokacin da Sayyidina Abubakar, manzo Allah ya rasu, sai kwashi nashi da nashi sai ya bar Madina hidikwata sai Siriya. Sai na Abubakar ya ce yanzu an sani halifa, ba za ka yi min kiran sallah ba? Ya ce in don ka sai ni lokacin da ina bawa, kai ka sai da kuɗin ka, in don shi na in tsaya ima kira don ka yi wannan, amma in don Allah ne ka sai karbu da ni. Sai na Abubakar ya ce don Allah ne, ai ka ji Allah ya faɗa don shi na yi. Ya ce to ka bar ni. Sai Bilal ya kama ya koma Siriya da zama can. To shine sai kwanta wata rana sai ga manzon Allah cikin barci. Sai manzon Allah ya ce yanzu Bilal ko ziyara babu, baka zuwa wurin kabari na ka ziyartan? Sai ya kwaso kaya ne daga Siriya sai ƙasar. Ai da ya zo sai Hassan da Husaini suka matsa mai, ka hau kai mana kira. Shi ko ya sa abin da sabai son yi kira, dan da ya kira ya tuna ba annabi zai shiga gaba ba, to wani abu zai biyo kuma wanda za su wahala suna da yawa. Suka matsa mai sai ya hau mimbari yana Allah ina kata, mutum 10 sun ka mutu ranar, saboda tuna ba manzo Allah ne liman ba, Abubakar ne ranar. To ka wannan abu shi yasa bai son yayi kiran, sannan bai kare shi ba, kuka da kuka ya kare kiran. Da haka sai koma Siriya, can Allah ya mai rasuwa, hijira na da kusan shekara ko 70 ne ya rasu can.
Aka yi mai kohon makabartar su karama, aka sa shi, aka yi mai wani alama. In ka je tana da gate biyu makabartar ta Syria, da ka shiga karama sai kabari ne shi wannan Bilal mai kira. To shine na farko. Abdullahi bin Maktum shine na biyu, makaho ne wanda Abbas ta sauka kan labari ne. Sannan akwai Abu Mahzura, sannan akwai wannan, me ake ce mai, ya tafi da sunan su huɗu. To su ne kowane da nashi, kowane su duk masu kira ne lokacin manzan Allah. To saboda haka wannan aya ta sauka kan Bilal, wa kana sa'ayuhum mashkura. Sai me? Kullan to ja.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما محذولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullan minal fariqaini, dukkan wa'yanga guda biyu da mun ka faɗa, mun ambaci man kana yuridul ajila, sannan mun ambaci man arada lahira. To kowane daga cikinsu Allah ya ce numiddu, muna daɗa mai nudi mu ƙara ha'ula'i wa ha'ula, ai min ada'i rabbika, daga kyauta ne na Ubangijinka. Wa ma kana ada'u rabbika, dama kyautar Ubangijinka ya Rasulullah mahzura, bata za abin hanawa ba, an ahadin, ga wani mutum guda, in ba Yahudawa ba. Su da aka samu suka ce yadullahi maglul, hannun Allah daure ki, in mutum hannu yana daure bai miƙa alheri. Su dai suka yi ma Allah wannan abu, Yahudawa. To amma shi Allah ya ambata ya ce kan mabsusa tani, shimfiɗe ne ba ko miƙawa ba. Don haka ka bar su da surutun su Yahudawa. In zurka kalla kai fallanna, baka ga yadda muka bibita ba'aluhum ala ba'al, sashi akan sashi, fi rizq wal ja, wajen arziki da alhorma ta daraja. Wani ko bai nan ka faɗi abu sai a baka saboda shi, ka yi ƙarya kuma da shi saboda daraja ta yi. Wal akhiratu, lahira akbaru, ita girma haka. Zaka ga gidaje, zaka ga masaukai, kowa da irin nashi darajati. Wasu suna cikin darajatul ula, wasu suna cikin darajat, ga sunan a azamu darajat wa akbaru tablil, kuma can ne fi girman fifiko, fifita can gidan lahira, minar duniya, daga duniya. Wa yanbagi al'itina biha, mutum ya himmantu da wannan, dunaha, kuma bayan duniya lahirar, ya himmantu da lahira, ya yi tabbatun duniya. La taj'al ma Allah, kada ku sanya ilaha, abin bauta, ma Allah, ku hada da Allah. Allah ya bar mu wannan, shi ka buƙata ai mai shi ka. Allah yana da halittoci mala'iku, don haka ba a hada shi da shi da wani a game a yi musu su raba. Allah ya bar mu wannan abu ilahan akara. Wa taqauda, ku zauna, mazmuman, abin zargi, makhzulan, abin kuma sha makancewa ga barin taimako. Wa qala rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا الله. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya waɗi irin wannan su bakwai cikin Alƙur'ani. Wa qala rabbuka, Allah ya ƙare hukunci, ba yanzu zai yi ba, kayan duniyar ta tsayu. Abi Allah ta'budu, ya ce bauta ai ba wa kowa ita illa iyyahu, sai ni kaɗai. Wa an tuhsinu, amma kyautatawa, awabil walidaini ihsana, abin da duk Bahaushe ya san ihsani, to ka je ka yi ma uwayenka ihsani, ba bauta ba. Ka yi musu wannan ihsani na hidima, amma bauta a faɗi a yi sujuda, an san abin da an bauta. Annabi Ibrahim ya iske wasu, ya ce ma ta'budun, qalu na'budu asnaman wa nazullu laha akifin. Annabi Ibrahim ya ce me kuke bauta? Suka ce wallahi muna bauta ma gumaka, wa nazullu, muna faɗuwa, akifin, muna sujada, muna sunkuya da niyyar wannan abin bauta ne. Da shaka cin bauta. Amma wannan abu da mata ka yi ma miji ta rage tsawo ko ɗaya ka yi ma, duk wannan ba a ce mai bauta. Don ka tambayi me ka yi, yana ce na girmama shi ne, ba bauta ba ne. To ana kuma amfani da mine manufar mutum ɗan adam. To saboda haka abin da an bauta a je a yi ma uwaye. Wa bil walidaini ihsan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, in ɗayansu ya kai tsuwa, au kilahuma, ko dukan su ka sama, Allah ya ma arziki duka suna da rai tare da kai, to ka tabbata ka cikin aiki babba, saboda kar ka yadda ka to da wani abu wanda za su yi wani abu zuwa gare ka mummuna, kar ka yadda. Manzo Allah ai muna da matakala guda uku inda yake hudubar Juma'a. Da ya taka step na farko sai ya tsaya, ya juye ce amin. Ya taka matakala ta biyu, ya juye ce amin. Ya taka na uku ya zauna, ya ce amin. Ukasha sai ya ce mun ji kana cewa amin, amma ba mu ga da wanda aka magana. Ya ce ina magana da mala'ika Jibril. Ya zo ya ce Allah, wanda ya yi rayuwa da uwaye biyu amma ba su sa shi aljanna ka ba, Allah ka sa shi wuta, wutan ma ka turmuza hanci ne can ƙuriya. Ni ko na ce amin. Wanda Ramalan ya kama bai yi abin da aka yi mai gafara ciki ba shiga aljanna, Allah ya turmuza shi, sa shi wuta, wuta ma ya turmuza hanci ne ƙuriya. Na ce amin. Wanda an ka ambaci sunana ya kasa min salati saboda rowa, an ce Annabi Muhammad, amma ban iya cewa sallallahu alaihi wa sallam, ya kasa duka, Allah ya sa shi wuta ne, wutan ma ya turmuza hanci shi a ƙuriya. Ni ce amin. Su ne uku ɗin nan da na faɗa. To ka zauna da iyaye sai ka yi abin da za su yi ma tsinuwa. To wannan annabi ya turmuza ya ce wannan Allah shi waddan irin wannan rayuwa ka zauna da su ba ka yi abin da za su kai ka can gidan aljanna ba. Kadiba wannan da aka yi, wanda ya zauna da uwaye ne, mahaifi ne makaro, komai yake so yana yi, sai ya ce wallahi tafiya ta yi tafiya, na tsuwa, amma ina so in gaya ma maganganu kusan guda bakwai. Ka je daji ɗowo min icce kaza, ka ɗowo min sassaƙe kaza, ka ɗowo min ganye kaza, ka dawo zan gaya ma wannan abin da nake so in gaya ma. In ka riƙe su to sun ishe ka zaman rayuwar duniya. Wannan yaro ya tashi, dajin nesa ne, na kwanuka zai yi, ya je wajen neman wannan abubuwan. Kamin ya dawo kai na uban ya mutu. Ko ya dawo ana gaman gaisuwa, ana mai gaisuwa, ce ku bar ni in kuka, amma ba na rasa uban ba, wallahi na maganganun da su ya gaya min su ne addamuwa ta, ba mu samu ganin juna ba. Kawai sai bar gari ya koma cikin saharar daji. To da ya koma nan yana zaune, kawai sai ga wata halitta ta zo, amma tana da surar kura. Sai zabura ya ce aka sai ta yi magana, kakka tsayi, babanka ya so ya gaya ma wasu abubuwa, amma zan taimake ka in gaya ma guda. Ka san mina na? Ta ce ya ce ka yi ƙoƙari ka zan ka neman na kanka. Kura ta gaya mai ka nemi naka, kar ka kalli na wani. Shi na so ya faɗa ma kullum ka zan ka neman naka. Shikenan ya zabura haka ya ta yana bisa hanya sai ga kare. Sai kare ya ce mai abin da babanka sai gaya ma bai samu da zan faɗa ma in taimake ka da guda.
Ya ce ka zauna kun ma'a man yuhibbuka, zauna da wanda ka son ka, wanda bai son ka kullum ku raba hanya, shi tashi kai taka. Ka gani nan komi wanda ya aje ni min kai inda ya bace to ko laƙa mai an kai, annabi ya ce ba lahi ba ne. So zaman banza yana kai ka zuwa ga wasu abin banza, ka samu abin da ka riƙa. Sai ya faɗa mai wannan, ya fito sai ga hanwainiya, hanwawa, sai ta yi mai magana, ta ce abin da babanka so ya gaya ma ni guda zan gaya ma daga ciki. Ta ce kun fi duniya bi ribkin, ka rinka taya da duniya da taushi, kar ka sa hauka da rigima, duniya ba ta son mai rigima. Shi na so ya gaya ma kullum ka zan ka lallaba. Ya ƙaro gaba, shikenan sai ga tururuwa ya zaune a shi gidanta ne. Wannan tururuwa sai ta mai magana, ta ce abin da babanka ya so ya gaya ma bai gaya ma ba, shine ni zan gaya ma guda. Ta ce ka rinka neman abu a cikin fi waqatuhu, ka dalabu shay'in fi waqatu, ka ranka neman abu lokaci ne, duk lokaci abu to ka nema. Ka gani ne aka ce damana ta kama, ka gani ka ta jida abinci ina sa rami na, so da damana ta wuce kwara sai ta min wayar gani, amma in na tara lokacin damana sai isan ni ko in ɗibi lokaci. Shi na so ya gaya ma. Ya ƙara gaba sai ga balbela tsuntsun nan, sai ta ce abin baban kai so ya gaya ma zan gaya ma guda ciki. Kullum ka zauna ma'a kun ma'al gani, ka zauna tare da wanda adda ta kun gani, za ka zama kai ma wadatacci, kakka bi matsayaci. Ka gani na yanzu nan da wannan saniya ta zabura sai fara ta sai in kama, amma ina shekara yau ban iya da fara, amma ina bin shanu sai su tasuwa min wa abinci na sai in kama. Wato kullum ka bi wanda adda ƙarfi don ka samu amfani. Ya ƙara gaba sai ga abin nan, me ake ce ma kurbeli, wannan tsuntsun wanda muke ce ma dale mai kala kalolin nan. Tsuntsun na ya ce mai abin da baban ka so gaya ma zan faɗa ma guda, kullum kun fi a hasani siyab, ka zan ka zama cikin kyakkyawan sutura, kaka zauna walakanci, yana kawo wulakanci ga duniya. Ka gani nan in tsuntsu ya ɗari ne shiga su sai in hita kala daban saboda launin gashin da Allah ya mini sutura ta mai kyau. Ya ƙaro gaba sai ga tantabara ta sauka, ya ce abin da baban ka so ya faɗa ma zan gaya ma guda, wa auhu bil ahad, rinka cika alƙawali da kowa kai. Ka ganni nan duk gidan da aka aje in na je yawo kwana nawa zan dawo a nan inda aka yi min ɗaki. Kullum ka cika alkazan mai riƙa cika alƙawali. To kowane su sai mai wannan fatawa, amma duk mala'iku ne aka yi to sura wannan abu, sai samu wannan abu saboda biyayya ne ga uwaye ne, sai zan duk abin da ya so gashi Allah ya cika mai. To shi na ce in ma yamluganna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahuma uf, kada ka ce tar al'amarin su ya dame ka, haka nan naka ya dame su kana jinjiri, amma ba su gaya ma kowa ba. Kai kashi shawa kashin suka gani, amma wanda ba su jayuwa zai yi, kai fitsari uwayen su ga shawa, ka hana musu barci su ma su ɗauki wannan, har lalura ka aza musu, baba mota ni kasu, kuma bai da ko kuɗin taya, amma sai ce har da jirgi in ni fita ina kawo ma, wato ya huɗu ma jirgin da ya fi mota. To kai ma ya huɗu abu kai ƙoƙari kai mana. To shine, to saboda haka wala tanharhuma, kar ka tsawaci, tajzarhuma kai tsawaci kun daman, wa qul lahuma ka hudi qaulan kariman, zance mai kyau mai taushi zuwa gare su. Wa hafil ka sassabta lahuma janaha zul, hannayenka su ne matsayin fikafikai, allinka tausasa lahuma don uwaye, ai janibaka zil zalil, wannan kaskanci ka sassabta, minar rahmat don neman rahama, ai lirqiyatika don kiyayewa ka alaihima ga dokokin uwaye, kai musu da'a. Wa qul har ma ka ce rabbi ya Ubangiji irhamhuma, wannan iyaye nau ka jinƙansu kama irin yadda su ma yarhamani hina rabbayani sagiran, irin yadda ina jinjiri suka tausaya min suka yi jinƙaina, to yanzu ni kuma ƙarina ka Allah ka jinƙansu, kai musu wannan addu'a. To rabbukum a'lamu bima fi nufusikum.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا فإنه كان للأوابين غفورا السبيل ولا تبذروا تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rabbukum a'lam, Ubangijinku shine mai cikakken sani, bima bi nuhusikum, da abin da kuke boyewa, ai bi ilmaril barri wal uquqi, cikin da'a kuka yi ko sabawa. In takunu salihin, in kun kasance cikin nagari, da'iina lillahi, masu biyayya. Wa innahu kana lil awabin, ya kasance lil awabin mutum mai dawowa ne ila da'ati, zuwa ga da'a Allah, shi ko ga huran ne, lima sadara minhu, abin da ya gangara, fi haqqil walidain, ay min badiratin wa hum la yalmaruna uquqan, kada ya ɓoye wani abu na sabawa. Wa ati adi, ka ba zal qurba, waɗanda suke kusa, qarabatin haqqahu, nasu haƙƙi, min albarri wasilati, na da'a da kuma sadarsuwa. Wanda yake kusa gare ka yana da wani haƙƙi fiye da wanda yake nesa. Wal miskin, haka nan miskini, wabna sabila, da ɗan hanya. Wala tubazzir, abinda aka baka kar kai almubazzaranci, tabziran almubazzaranci, bil infaqi, wurin ciyarwa ne, fi gairi da'atillah, kada kai. Innal mubazzirina, su mubazzarai, kanu ikhwana shayatin, wurin banna yan uwan shedan ne, ay ala dariqatihim, bisa suna bisa ga hanya tai. Shi ko in baka sani ba, wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi ko mai butulci ne wajen Ubangiji ne, shadidul kufri li na'amihi, mai tsananin butulci ga Ubangiji ne. Wa kazalika, haka nan ne, akhuhu, kazan dan uwa ne, almubazzar, mai almubazzaranci. Wa in ma tu'rilanna anhum.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها قل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Yace wa in ma tu'rilanna anhum, in ma wani abu ya gilma daga su wannan zaƙurba ɗin ko wani masu kama da su wannan abu, walan wa ma ba'ad walan tu'dihim, baka ba su ba abin da aka yi ibtiga'a, ka nemi rahmatan, jin min rabbika, daga ubangijin ƙasar juha da aka ɗammaha, ai li dalabi rizqin tanzurahu ya tika wa tu'dihin, ka ba su minhu wannan abu. To qul lahum, ka faɗi ko qaulan, magana mai sura mai taushi, in har baka ba su ba, layinan mai taushi, ai sahalan mai sauƙi, bi an ta'addahum bil ida'i, ka miƙa musu inda maji'in rizqi, lokacin da abin ya zo. Ka yi hankuri, yanzu na raba ban baka ba, amma dai akwai abin da ka jara. To sai ka waɗi magana mai kyau. Wala taj'al yadaka, kada hannunka ya zama gululatan, kamar wanda yake daure, ila unuqika, zuwa ga wuyanka. Wanda duk an ka kama hannu an ka daure da wuya bai iya miƙa abu. To kai ma ga kada alheri, dukiya ma baka iya miƙawa, to kada ka zama irin wannan da yake hannun shi an daure da wuya misali, ma'ana baka iya miƙawa. La tamsikha anil infa, kakka riƙe gabarin ciyarwa, kullal misk, dukkan ce miƙa riƙewa, kar ka zama haka. Saboda mi wa'annan ma sahabbai cikin su, in ka kalli abin da aya ta ce, la yastawi man anfaqa min qablul fata wa qatala ulaika azamu daraja min allazina anfaqu min ba'd wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Haka Allah subhanahu wata'ala ce, La yastawi, ba su daidai, man anfaqa, wa'annan da adda abin na da tsanani cikin sahabbai suka ɗaura ciyarwa, wa qatala, kuma suka je suka yi yaƙi, to ulaika a'zamu daraja, su suka yi girman daraja, min allazina anfaqu min ba'du, daga waɗanda suka ciyar min ba'du, sai bayan fatahu Makkata, komi daula ta samu, su sannan sun kai. Amma dai wa kullan, kowane su da waɗancan da suka ciyar kayan fatahu Makkata da waɗanda suka ciyar min ba'du, bayan fatahu Makkata, wa kullan wa'ada Allahu husna, duk Allah ya musu alƙawarin aljanna. Amma kai sai da aka mace wa'ancan an ka ce ulaika a'zamu daraja, suna da wani girman daraja tukuna. To sannan kuma aka ce da waɗanda suka ciyar bayan fatahu Makkata. To kaga duka Allah ya musu alƙawali ciyarwa. Ayoyi da suka yi ta magana na infaki suna da yawa. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifin, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifin, wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an yati yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an yati ahadakumul maut wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wa asaddaqa wa akun minas salihin, wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ga sunan kana ji, wa anfiqu, wa anfiqu, ga sunan magana ciyarwa, don munafukai ai jiwa da maganar da suka ce la tunfiqu ala man inda Rasulullah hatta yanfallu, wai a bar kai cimaka ga waɗanda a wajen manzo Allah zaune, hatta yanfallu, sai sun wace. Sun ga ana kai dabino kwando kaza, annabi ce ku ɗauka ku raba da wani da wani ku raba. To shine sun zama cima kwance, in ji munafukai, ho musulmai munafukai. Don haka la tunfiqu, kakku ciyar da wa'annan. Sai Allah ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Ai suto na sama da na ƙasa duka ai na Allah ne, komi nashi ne, ko ba ku yi Allah na ciyar da su. Ga mala'iku nan kocin ba su yi, Allah ya riƙe musu haka nan suka yi shi da rayuwa balantana. To saboda haka ciyarwa abu na mai amfani, musamman wanga wata da muke, kuma cikin wa'anga kwanuka da muke. Ana neman Lailatul Qadari tun jiya 21, daren 21 kenan, jiya 20. To sannan kuma ana nema ne daren 23, ana nema ne daren 25, ana nema ne daren 27, ana nema ne daren 29. Amma mutum ya kyautata niyya. Duk lokacin da ka yi abu babu niyya ba ka samu wannan abu. Kada ka ce dai shikenan, a niyya za ka yi, ko mina na ka yi niyya wannan ina neman Lailatul Qadar, ka yi wannan niyya kuma za ka samu wannan lada. Daidai take da mutum ya yi shekara 83 wannan dare in ka dace, ko da kau da kara ne, Allah ya karɓa duk abin da ka yi. To wannan kwanuka kwanuka ne waɗanda mutum zai zazzare fiye da inda an ka hito. Komi na nan cikin su waɗannan kwanan 10. Ranar ƙarshe ana leson mi an ka samu wayanda aka wa garaɓasa aljanna, sai Allah ya ce to yanzu a yi linkin ba linkin don ranar ƙarshe ne. To shi yasa mutum yake kyautata niyya ta cikin abin da zai yi cikin wannan kwana guda 10. A yawaita taimako, mina abinci ne, sutura ne, wani ya kasa, mina na dukka yi abin da kake iya yi. Manzo Allah ya ce to wannan shine yahi, ba abin da yahi ganima kamar ka faralta ma mutum rai, shi yi addu'a ko ya farin ciki lokacin da kai mai abu, to ka yi ganima da wannan farin ciki na ya manzo Allah ya ce shi na nan cikin Nuzhatul Majalis. To komi bai yi wannan daraja ba. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ambaci ciyarwa saboda muhimmanci ne da yawa cikin Alƙur'ani. To shine Allah ya ce wal in ma tu'rilanna ibtiga'a rahmatin min rabbik tarjuha wa qul lahum qawlan maysura wala taj'al yadaka maglulatan ila uniqika wala tabsutha kullal bas wa taqauda maluman mahsur. Inna rabbaka, ka ja shi ko? Inna rabbaka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji na naka yabsudu rizqa, shi yake shimfiɗa arziki, amma kuma yuwasi'u liman yasha, ga wanda ya so. Annabi ya faɗa yana gaya ma Anas, ya ce Allah ya tadda arziki ya kai sararin samaniya, wa arsalallahu rihan, Allah ya koni iska wa larabar ta bugi arziki, sai arzikin ya tarwace watsu ga duniya. Wa minhum man qasama rizqu fi alfi mawli'in, akwai wanda an kasa arziki ne wuri 1000, wa minhu fi mi'ati mawli'in, wani ko wuri 100, Kaga ba ɗaya yake da wancan wuri 1000 ba. Wa minhu man qasama rizqu bi babi darihi ya gaduhu wa yaruhu, yana zo mai sahe da yamma, ko gida ne ba sai ya je ko ina ba. Manzo Allah ya kasa mutane uku kenan, ya ce da an ka sama aka tadda arziki sama iska buga ya wace, to haka an kasa wani wuri 1000 sai kaga ya je can, ya je can, ya je can. Wani ko wuri 100 nashi ba su kai na wancan, wani ko wuri ko gida nai ya to sa ya zo mai da yamma ba sai ya je ba. Don haka annabi ya bayani ya ce ma min shajaratin, ba wani itanya wadda za ta fito ga ƙasa ko wani ciyawa illa wa fi waraqati, ga ganyenta an rubuta bismillahir rahmanir rahim haza rizqu fulani ibnu fulan. Kowane ganye ice sai an rubuta wannan arzikin wani dan wani ne, rubuce ki ga hili ba ku dai gani, kada wani ya yi ma wani dariya, amma kowane an rubuta arzikin kowa. An ce arziki ana ne abin da zaka ci duka rayuwarka, shi hakan da arziki. To duk abin da zaka samu yana nan ganyayen itace, sai da Allah ya sa suna ne sannan ya rubuta haza rizqu fulani ibnu fulan. Kuma duk inda arzikin ka sai ya zo. Ana ya ce mun tahiya da annabi, muka je wani wuri, muka shiga cikin itanya, sai ga wani tsuntsu makaho sai buɗe baki ya yi sauti. Sun ce ma Anas, ka ji abin da tsuntsun ga faɗi? Ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, daga Allah sai annabi suka ji abin da tsuntsun ga faɗi. Ya ce to, ya ce Allah ka talittan kuma ka aje ni makaho, kuma gani ina jin yunwa, nawa inda ka aje ni. Shine abin da ya faɗa kenan. Ana nan sai wani abu ya sheko kamar fara, sai ɗan tsuntsun ga buɗe baki sai shige. Suna kallo da annabi da Anas. Baya ci tsuntsun ne ya kunshe ta tuƙe na tudda saura, sai koma wani sautin kuka, sai ce kaji abin da ya ce? Ya ce a har yanzu dai Allah da annabi ne shi kaɗai suka sani. Ya ce Allah ina ma godiya da inda ka aje ni, kuma ba rasa abin nika ci ba daidai wanda nika so, kuma ina abin da nika so kana kawo mishi duk inda yake. Kuma kawo na tsuntsun ba fili kai ba, amma wurin nan komai yana zumai, in ji manzo Allah. To irin su ya ta gwada mai, ya ta gwada ma Anas, ce ka san kaza suna da yawa, don a gwada ma arzikinka ya rigi gangar jikinka. Wata wata ruwa sai da shekara 2000 ga wata ruga alfaini, sannan aka kera gangar jiki, sai da aka aje abin da ka zaka ci, to sannan aka yi gangar jikinka. Ko ka yi walƙiya walƙawa ba ka kawo abin da ba bai ciki, ko ka yi ruwa dile su da kwanci, kuma abin nan sai ya zo gare ka duk inda ka ce sai abin nan ya iske ka, in rabonka ne. To inda mutum ya gane haka, to da bai wahal da kai ne sai ya saci kayan wani, sai ya yi kaza. To amma mutum na adam shi ne ya alƙawari sai ya zo mai, sai ya mai kururuwa. To saboda haka inna rabbaka yabsutu rizqa, ubangijinka yana shimfiɗa arziki liman ya sha, ga wanda ya so, wa ya ƙadiru, kuma yana kukumta, ma'ana yana riƙewa, yulayiqu liman ya sha, ga wanda ya so. Allah ya faɗa wata sura ce walau basadallahu rizqa li ibadihi to labagaw fil ard walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Inda Allah ya shimfida arziki kowa yana da, ba wanda bai da. Allah ce wallahi labagaw fil ard, da ƙetare iyaka tabbata bayan ƙasa. Kana da ina da baka gaya min komai kawai in haɗi, shi ma wancan shina da, amma walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Allah yana saukar daidai maslaha, ba ka da ka bi wanga, ka ga wanda ya samu, ka ga wanda ya da ya samu, kai ko karatu ya zo gare kai ko ka samu, kai ma sai ka yi irin nashi, ka riƙi wani ka tallaba mana baya, kuma ka yi da aka so, shi ma wani ya gani. To Allah na yi haka nan bi qadari ma ya sha, amma ba wai abin ababu ba, a kowa na ya bashi arziki, amma shi shigi zai ketara. Yanzu ka je inda masu kuɗi ka taruwa, duk masu kuɗi na, to kana jin yaya ta yawa, wannan na haɗi shi ƙarya kai, kowa bai raga mu dan kowa yana da abin yi, ba ƙarƙashin kai ka bai jiran ka bashi. To saboda haka ba mai raga mu wani. Duk inda masu arziki suka je ka zauna, kana ganin surutun ya yawa, saboda kowa na gani yana da. To amma je inda an kai mix da masu kuɗi da mara kuɗi, kullum an ka waɗi wani abu na, amma sai ce baki na ce wulit, kuma wari dawa me ka zo sai kai ma daɗi, ran kai daɗi ka bashi in ya tashi. Saboda haka ka kalli abu baki ka ce wari, ka ce wari, ka ce baki, ya ce mako ya wulit ya yi baki baki, don saurari abin da a wurinka. To Allah yana da arzikin da kowa yana bashi, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru, kuma duk adalci ne fa, ba zalunci a wurin Allah. Don haka magana abin da ya shafi arziki, ko jiya ma mun karatun kan yan uwa guda biyu, wa da ƙane, uwarsu ɗai uwansu ɗai, suka yi tim suka ce mu je neman kuɗi, suka yi ta suka bi daji ta yi ta da ƙawahu ba ko sama raƙumi ko wani abin hawa ba, suka gaji kwankwamin daji ba inda wani mutum yake, suka zauna. Suna zaune sai ga macijiya Cikin bakinta ga dinari, kuɗi kenan, wanda dinari guda yanzu naira 430,000 an canza kuɗin Najeriya. Sha ta uku ta zo da waɗannan kuɗin ga bakinta ta aje. Na uku gudan ne ya ce wallahi zan bi ta duk inda ta kaɗo kuɗin nan, wallahi sai na kashe ta na kwashe su. Ya ce a wanda zai na bi da ana kawo mai, ya cika da wala kawo min bakin ga, ya ce mawan suka sai bi bayan sawunta tana taya ta nisa bi, sai ga inda ta shiga, gatari na hannu ne na jiran ta hito gobe 12 ta yi, tana hito a sara mata gatari, sai gatari ya gehe, ba macijiya ba ce bai iya ganewa, sai dai ta sare ya faɗi mutu. Dan uwan shi bai ga dawo sai biyo sawu, ko da zai iske shi gashi matacce, ya ce na so gana faruwa, ya yi gida ya ruhe shi, ya koma wurin zaman nan ya zama ne. Wannan lokacin na ya ga macijiyar ta to ba da kuɗin ba, sai ce ki yi hankuri halitta Allah, ni na ce kada ya bi ki, kada ya aikata, ya ce sai ya yi, amma ni na son mu yi mu'amala ki rinka kawo min. Ta ce a'a, ai tunda ni kashe dan wanka to can gaba sai abin ya motsa maka ji kana son kai ramuwa, saboda haka dai duka ya jawo ma da kai ne da kanka duk ya jawo muku asara. Sai ta ɓaci macijiyar. To mutum kenan game da kuɗi wa. Kuma kaje da Annabi Isa shi ma ya irin wannan. Isa ɗan na Maryam ya fito wani ya ce wallahi ina son in bi ka cikin tegga, sai dai ban san inda zaka je ba. Ya ce a wa'azi ɗaya na aiki na, in je wannan gari in je ga. Ya ce to mu tai tare. Yana ɗauke da masa guda biyu ko ƙurasa, abin da dai suya ta ya kai guda biyu. Sai ya ce ma Annabi Isa kawo guzurin ka in riƙa ma, ga naunan bari in game. Sai game shi ko guda ta agarai, sai haɗe da nashi suka zama uku. Ana ta an ka jima sai ci aje, aka aje, ya ci guda, Annabi Isa ya ci guda, kaga sauran guda. Ya ce to gudan nan in mun jima to an jima ita za mu ci, Allah zai sa mata albarka ta ishe mu, amma ka jira ni zan je wancan gari in dawo sai mu ci. Ko da ya daga bari sai shi na to yana ta samai, to ai ya kware ka dan dama biyu na a gare ka, to kuma ku ci kai canyi abinka, dama kai ko can biyu an na sai ɗaya ɗauki guda ga canyi. Ko da Annabi Isa ya dawo ba ya ce kawo mana guzurin nan, ya ce ai ko ni ka ɗaga ni ɗaga ban san me ya faru ba, ba kai ka ci ya ce wallahi bai san wanda ya ci shi ba shi. Ya ce matai suka kama hanya suna tafiya, sai ya tsinki barewa, shi Annabi Isa ce ke taho bari in gwada mai mu'jiza. Sai barewa ta to ya kwantar da ita yanka, ya ɗibi naman ta suka hasauta suka ci da wannan. Ya ce ɗiban muna guzuri, ya ɗiba guzuriyarsa, sai ya sauran nama da kai da ƙawo ya tarkata, ce kun bi iznillah, tashi in ji Allah. Barewa ta ta ya ce don Allah da ya gwada ma ga mu'jiza, masa ci Nixon kamin bayani ta ɗazu. Ya ce wallahi ban sani ba, ai ba na ɓoye ma ba ne. Suka ƙara gaba suka cimma hannun teku na ruwa, ya shiga taki ruwa na a mai tahiya saman ƙasa. Suka hau ruwa suna suka ƙare suka sauka. Ya ce don Allah da ya gwada ma haka ai tahiya saman ruwa, ka faɗa mini wanda ya ci masa. Ya ce wallahi ban sani ba, na ɓoye ma ba ne. Ya ce mu tafi. Suka ƙara gaba suka cimma yashi tari uku, sai kuwa ya buge ya ne ce kunu zahaban, kunu zahaban, kunu za, duk koma gold, zinari, dukiya kenan duka uku. Ya ce taho, ya ce ɗauki wadda haka so, ya ɗauki guda, ya ce to ni na ɗauki guda ga mutai wancan mu barta, wanda ya ci masa can hito mun ba. Ya ce wallahi ni na, saboda me ya kasa kashi biyu, Annabi Isa yana ga guda. Ya ce dama su nika ka faɗi yayi mu'jiza ta ne ka gwada ma, sai ya bar shi ya daga. Annabi Isa bari ga hina konku dukiya ba ta ɗaukuwa balle ya ɗauka ta ya. Sai ga masu fashi su biyu kuka ce wannan dukiya muka so, ya ce a ba ta raba inda Annabi Allah fito ku ɗauka kam haka dai, amma ku biyu kuke dukiyar kashi uku na ta raba kanta kowa guda guda. So ce a ka taɓa jin mutum ya ce ga abin da ya kaso an kai mai kai ba shi kuɗin nan ya je so mana abinci wancan ƙauyen. Aka ba shi yadda yi, sai ɗaya cin mai cewa ai ga sauƙi Allah ya kawo ma bi deposit ka sa ko guba in ka kawo musu kakkaci bari su ci su mutu, kayan ka na ya dawo gare ka. Sai ce lalle ko shawara ga tayi. Shedan ya koma wurin su ya ce ku biɗi icce ɗaya da ya to ku ta yaɗa, da ya mutu ku raba guda da rabi, kowa ya haƙa ma wani tarko. Ko da ya dawo yana ajiya sun kai ta bugu ne har ya mutu. Shi ko suka ci, kowane ciki ne ƙaba ɗaya kai ba mai iya ɗaga ko kayan jima ko ne siga shi ya mutu. Sai Annabi Isa biyo sai ga mutane uku matattu, mika faruwa? Sai buge wannan ya ce kun bi inda, sai tashi ya ce mika faruwa? Ya ce ai da ka tahiya ka bar ni ina nan sai ga wasu yan washi suka ce min Allah sai sun ƙwace wannan. Ni ce a suka ce to so muna abinci kawai rai na bani in sa poison ni sa musu guba, ko da ni zo ban aje abinci suka yi ta bugu na ni mutu, na sun suko suka ci suka mutu. Ya ce haka zar duniya ta sala'u li ahliha, ai da ma duniya haka taka aikata ga mai son ta. Sai ya ce mai mut, sai buga ya ko mutuwa, sai ta ya bar su Annabi Isa duka dukiyar ta kowane. To ya an ka fara waɗa ma Sha'ani na dukiya to shikenan. To saboda haka Allah ya ambaci wannan inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Shi Ubangiji dama haka yake, masani ne kan bayi kuma mai kallo na biba waɗini da ɓoye wa zahirihin, wa yarzuqu, yana azurta su ala hasab daidai masalihahu, abinda yake zama maslaha ga bayi haka yake kawo musu, bai kawo musu abinda yake zama halaka. Idan ne ka aji ko? To abinda muka faɗa bisa kuskure Allah ya yafi, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.